والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na yau na ga wata ne 30 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun je ƙarshen suratul Baqara, yau kuma za mu tashi farkon suratul Ali Imran. Haka ne ko? Sura ta uku a cikin jerin surorin Alkur'ani in ka faro kirge daga sama. Kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Wannan ya yi tambaya dangane da wani nau'i na ciniki da mutane suke yi mai farashi biyu. A ce idan kuɗi hannu ne naira, amma idan bashi ne zuwa ƙarshen wata 1,200 ko da 300 ko da 200 da. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani dangane da wannan nau'i na kasuwanci. Waɗansu sun ba da fatawar halaccinsa, waɗansu sun ba da fatawar haramcinsa. Amma dai zance mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne, domin yana ɗaukan sifa ta bai'a ta nufi bai'a ta wani ɓangare zai iya yin kamanceceniya da cinikayya biyu cikin ciniki ɗaya, domin hajar guda ɗaya sai mai ita ba da farashi biyu. Idan kuɗi hannu ne kawo kaza, idan bashi ne kuma ya zama. To kaga wato kamar 200n nan da ta hau akan ₦1,000 ta zanto fi muqabil ta'khir, jinkiri da aka yi, wanda ɗaya daga cikin sufofi na riba ta bashi ya shafi wannan, kamar yadda muka karanta idan ba manta ba a darasin shekaran jiya. Da haka dai zance mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne. Wannan kuma yana cewa su direbobi ne sukan ɗauki jakai da dawaki wani lokacin da karnuka daga nan gurin su kai ƙasashen arna don su ci, wato don su kai arnan su ci. To ya halatta irin wannan mutum ya yi lodi na jakai da dawaki da karnuka, wani lokacin ma su ɗauki gawa ta wani arne da ya mutu a nan dan a kai shi garinsu a kudu a binne shi a bisa ga binnewa irin ta gargajiya, ya halatta? A gaskiya idan muka kalli abin ta fuskar wala ta'awanu alal ismi wal udwan, za mu ce bai halatta ba, domin lokacin da kai lodin kayan karnuka ko jakai ko dawakai ka kai ga waɗanda za su, wanda cin waɗannan al'amura haramun ne da nassin shari'ar musulunci, to ka mara baya wato ainihin a ci haramun. Kila wanda ya iya musu abin da zai ce da kai, to ai su kafirai ne, hakan ba haramun ba ne akan wannan. Sai mu ce da kai sai a koma mas'alan halil kuffaru muqatabuna bi furu'in shari'a am ghayru muqatabina bi furu'in shari'a. Shin umarni na sallah da azumi da yin zakka da aikin haji ya shafi kafirai ko bai shafe su ba? Sannan hani na cewa kar ka yi zina, kar ka yi sata, kar ka ci naman kare, kar ka ci wato ainihin jaki, dan doki wani abu ne daban wanda malamai sun yi saɓani. Kar ka ci jaki, jaki kuma shi wanda yake na gida banda na daji. Wannan shin wannan hanin ya shafi kafirai ko bai shafe su ba? Ina ba ta fahimta. Waɗansu suka ce ya shafi kafirai, waɗansu suka ce bai shafi kafirai ba. Amma zance mafi inganci ita ma akan wannan matsala ta usulu, al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a. Irin yadda aka yi musu magana da cewa su imani, haka kuma ake musu magana da yin sallah, haka kuma aka hana su yin zina da yin tata da cin kare da cin jaki na gida da sauran al'amura da aka hana su. Irin yadda za a kama su a yi musu azaba saboda rashin yin imani, to haka za a yi musu azaba saboda rashin sallah, saboda rashin azumi, saboda rashin zakka, saboda rashin aikin hajji. Ina fatan kun fahimta. Domin da kan za mu ga ayoyi da suke nuna haka. Ubangiji ta Allah ya ce ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. Ɗaya daga cikin laifukan su kenan. Wa lam nakun nut'imul miskin, na biyu kenan. Wa kunna naqudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Na ƙarshe shi ya shafi asalin imani da aqida, amma waɗannan dukkan su furu'un shari'a ne, kuma za su faɗi wannan yana cikin laifukan su. Sannan Allah ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim Wala yahuddu ala ta'amil miskin. At-takzib bi yawmiddin shine asalin aqida din. Amma abin da ya shafi wato rashin ciyarwa, rashin ciyar da miskini, dan ne maraya dangane da haƙƙinsa, wannan duk suna cikin furu shari'a. Kuma in suka yi laifi kan wannan sai an kama su da shi. Dan haka ne ba a cewa to ai su kafirai ne, maganan haramcin abin da ya shafi kare bai shafe su ba, dan mutum ya kai musu babu laifi. A'a, haramun ne su ci kare irin yadda haramun ne su yi shirka. Wajibi ne su yi imani irin wanda yadda wajibi ne su yi sallah. Idan har suka ci kare, to za a kama su da laifin cin kare, a kama su da laifin rashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ninka ki. Kuma za a kama su wato ainihin da cewa ba su yi kaza ba, duk abin da ka san shari'a ta yi umarni. Da haka dai ta wannan fuska sai mu ga cewa wato bai kamata mutum ya taimaka musu ba. Zai shiga faɗin faɗin Allah ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tambaya ta uku yana cewa dangane da na saurari karatunka da kai dangane da abin da ya shafi riba. To ni dai ma'aikacin banki ne, kuma jin wannan bayani ya tayar mini da hankali ƙwarai da gaske. A matsayina na ma'aikacin banki ina neman shawarar malam akan wannan lamari, menene abin yi? Abin yi ya shafe mu ne mu duka, menene abin yi gaba ɗaya akan mu? Riba dai kan dole a nisance ta. Allah ce fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasul. In har kun ki dainawa to ku shirya da wani gagarumin yaki daga Allah da manzansa. Haka Allah maɗaukaki. Kaga dole ne mu nemo wa kan mu fita dangane da abin da suke ba. Kuma lalle ne mu'amala ta banki akwai riba. Waɗansu kan ɗaure gindi su ai bankuna 'yan kasuwa ne. Eh to, amma a banki ba babu haram ko halal cikin kasuwancin. Yadda za su baka rance su sanya riba cikin rancen dan ka je ka sayo shinkafa da Goje ka kawo gida ko dan ka yi wata kwangila da aka baka, haka za su ba da rance ga kamfanin barasa zai ƙara bunƙasa harkar ta barasa. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ai mu a maduba ta musulunci ya halatta a harkar giya? Ya halatta ba. Haka idan wani ya ce shi cinikinsa shine tsari na karnuka, sai je ya saro su a inda suke araha dan ya kai inda ake suke tsada, ko ya saro jakai inda suke araha dan ya kai inda suke tsada a ci a ba shi kuɗi da yawa. Banki za su ba shi rance, ba za su ce wannan bai halatta ba mu a kundin mu. To wannan kuma sai zama kasuwanci halattacce. To wannan babban da mu'amalolin da wanda kowa ya san akwai su. Da haka lallai abin da ya zama wajibi ga dukkan al'ummar musulmi shine yaya za mu yi mu tsame kanmu daga wannan tsari na tattalin arziki mai cike da riba wanda turawan cikin duniya suka kawo mana, suka sunnanta mana, suka farlanta mana. Kamar yadda na faɗa za mu iya yi. Manya-manyan bankunan mu na Najeriya da dama akwai wanda suke mallakar musulmai ne. Jarin 100% musulmai ne, akwai wanda 80, akwai wanda 70% duk musulmai ne. Saboda haka za su iya juya system ɗin ya zanto daidai da tsarin musulunci idan suna so. Akwai ma wani banki irin community bank ne a wata jiha cikin jihohin mu ta nan arewa, a wata local government cikin local government ɗin waɗannan jihohin. Da wata rana wani dalili ya kai mu na da'awa muka je ziyara, muke tattauna matsalolin, suka ce ai su da suka so su samar da kansu daga riba sai suka buɗe banki da suna community bank, na bankin mutanen ƙauyensu ko mutanen karkararsu ko yankinsu, amma tsare-tsarensa gaba ɗaya na bayar da rance ko karɓa ko menene gaba ɗaya na musulunci suke yi. Kawai su kafa signboard ne su ce bankin musulunci shine basi ba, amma a ƙarƙashin ƙasa abin da suke gudanarwa ke. Kuma a wannan shekarar daidai lokacin da muka je a ban suka ce shekara 2 ko 3 bincike ya nuna a bankuna irin nasu a ƙasar nan su suka yi na ɗaya wajen kyautata mu'amala, kuma an ba su takardar yabo daga gwamnati. To kaga tsarin da suke bin musulunci. To saboda haka kaga mutanen mu za su iya yin wannan. Da haka abin da yake wajibi in ba dai ta hanyar irin waɗannan ƙananan bankuna na unguwa ko na karkara, mu san yadda za mu samar da tsari na musulunci a samu masu kishin cikin mu, amma a samu ko kuma in ma jihohin da suka fara magana cewa shari'ar musulunci, irin jihar Zamfara, irin jihar Bauchi, irin jihar Kano, irin jihar Borno, irin jihar Yobe, su ma su haɗa kai. Ba suna da Bank of the North ba na 'yan arewa, to su zo su yi wani North East Bank mana, su sa masa wannan sunan, amma ya kasance ƙarƙashin ƙasa tsari na musulunci ke gudanarwa. Idan aka haɗa tsakanin Yobe da Bauchi da Borno da Taraba, ba za su iya wannan ba? In ma Taraba ta ki, Gombe, in aka samu huɗu cikin jihohi huɗu cikin jihohi guda shida kai na arewa maso gabas za su iya wannan. To ballantana kuma haɗu da Zamfara da Kebbi da Sokoto za su iya wannan. Ko Zamfara ta yi ita kaɗai ko ne shi kaɗai. Ba mu dai da kuri a wajen Allah na cewa wai larura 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 tana da iyakacin lokaci.
Amma mu larura yau shekara 40 tun aka ba mu yancin kai muke cin larura, har yau aka zama muna cin larura. Ma'aikata banki, sai ku yi haƙuri, aikin na kanku. Ga wani manajan banki na shi ma zo daga Kano yau, duk tashi sai ku yi haƙuri. Wato dai gaskiya akwai amfani da za ku guna ku masana ta fuskar tattalin arziki, ku haɗu da malamai na addini waɗanda suka karanci addini, suka san ina da shiga take fita, sai a haɗu sai a tsara wannan abin. Alal aƙalli ya zanto an fara aikin a rubuce, an sanya tubalin gini, sannan kuma a hankali a hankali insha Allah komai zai zo ta hanyar ƙananan hukumomi, ta hanyar jihohi, ta hanyar ɗaiɗaikun mawadata waɗanda Allah ya ba su hali kuma Allah ya arzuta suna da imani, sai ga an samu an yi gyara a hankali a hankali. Amma matuƙar ba mu fara gyara ba muka ce larura larura, wallahi ba mu da hanzari a wajen Allah ranar tashin kiyama. Allah ba mu ikon tuba, Allah ba mu ikon dainawa. Allah ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlamuna wa la tuzlamun. La tazlimuna wa la tuzlamun. La tazlimuna wa la tuzlamun. Kar ku zalunci wani kuma kar ku zalunce ku. Suratu Ali Imran sura ce madaniya, kuma ita ce sura ta uku a cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama, tana kunshe da ayoyi 200. Kuma yana daga cikin falalarta tana cikin surori guda bakwai da suka fi tsawo waɗanda manzon Allah ya bayyana cewa dukkan wanda ya haddace su ya san ma'anarsu ya zama malami. Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, da kuma wato ainihin Suratul An'am, Suratul Araf, ta bakwai ita ce Suratul Yunus bisa ga zance mafi inganci, kamar yadda muka faɗa a muqaddimar da muka yi ta fara Suratul Baqara. Sannan kuma da ita da Suratul Baqara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisin Muslim za su zo su tsayawa mai karanta su ranar tashin kiyama sai sun cece shi daga wuta sun kai shi gidan aljanna. Za su yi masa hujja don ya samu shiga gidan aljanna. Da haka sura ce wadda take mai falala ƙwarai da gaske. Kuma sanadiyyar saukarta wafdu bani Najran, wata ƙungiya ta Kirista na garin Najran wanda suka yi tattaki suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan gabatar da tambayoyinsu a wajensa a shekara ta 9 bayan hijira. A sanadiyyar ne aka saukar da wannan sura tun daga aya ta 1 har zuwa ta 83. Da haka za ku ga batutuwa da maganganu kan Annabi Isa alaihi salam suna da yawa a cikin sura, domin an sane ga waɗancan har zuwa lokacin da aka je aka yi magana akan mubahala, wa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al lanatallahi 'alal kadhibin. Allah muke roƙo ya ba mu ikon fassara ta daidai da fahimtar ayoyin ta daidai tare da yin aiki da su. Mai Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji ce alif lam mim. Waɗannan kalmomi guda uku a haɗe da juna ko haruffa guda uku da suka gina wannan kalma, Ubangiji ta'ala ne kadai ya san abin da suke nufi a jumlatun su. Amma idan mun ware su a ɗaiɗaiku, mun san alif lalle alif ne, ɗaya daga cikin huruful hijaiyya, haka lamun, haka mimun, wanda suna ake kira huruful mabani, da su ne ake gina kalmomi, wanda da kalmomi ake gina zance. Wato kamar ishara ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi cewa wannan alqur'ani da kuke gani ya ku larabawa, an gina kalmominsa ne daga ɗaiɗaikun haruffa na larabci da kuka sani, wanda suke farawa da alifun su tsare da ya'un, haruffa 28 waɗanda ake kira huruful hijaiyya ko kuma huruful mabani, haruffan ginin kalma. Kuma jumlolin da ke cikin alqur'ani mai girma su kuma an gina su ne daga ɗaiɗaikun waɗancan kalmomi da aka haɓaka aka gina su daga haruffa ɗaiɗaiku. Da haka kenan zance ne da harshen larabci, wahayi ne daga Allah, Zuwa ga manzon tsira shugaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake kalubalantar ku da shi cewa tunda kuma Larabawa ne, me zai hana ku ari wannan alif din da lamun da mimun da makamantansu dan ku gina kalmomi, daga kalmomin ku gina zantuka irin zantukan da za su yi daidai wa daida da Alkur'ani mai girma, ta hanyar mu'jiza, ta hanyar ba da labarin gaibu, ta hanyar abin da ya kunsa na balaga da azancin magana da dabarun magana, in kun isa ku kawo. Alif lam mim, Allahu la ilaha illahu, Allah madaukakin sarki babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, a sama ko a ƙasa. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahu wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakim al-alim. Ubangiji ta'ala shine abin bauta a sama, shine abin bauta a ƙasa, ba wanda ya cancanci a yi masa bauta cikin mala'iku ko mutane ko aljanu sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Dai shine ar-rabbu, shine al-khaliqu, shine al-ma'budu bi haqq, wanda shi ba mai wannan sifa daga cikin abin da muka ambata. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Sannan Allah shine al-hayyu, rayayye, madawwamiyar rayuwa wanda mutuwa ba ta zo mata. Sannan al-qayyum, wanda yake tsaye wajen gudanar da al'amuran bayinsa. Kamar yadda muka faɗa lokacin da muke fassara Ayatul Kursi, muka ce tsayayye ko wanda yake tsaye wajen gudanar da al'amuran bayinsa ba muna nufin tsayuwa kishiyar zama ba, a'a, tsayuwa da ma'anar kulawa, da ma'anar ba da kariya, da ma'anar bayar da tallafi da agaji, tsayuwa da ma'anar mallakar abin da ke cikin sama ɗin da gaske. Allah shi kaɗai ne alkayyum, saboda kayyumiyya ɗinsa ne ma ya zanto la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, saboda cikakkiyar qayyumiyya, la yanam wala yanbaghi lahu an yanam, yaqbidu al-qist wa yarfa'uhu, hijabuhu an-nur ko an-nar, law bayyanahu ko law da Allah zai bayyana da haskensa la ahraka subuhati wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqi, kamar da manzo Allah ya ba da bayani. Da haka dai Ubangiji ta Allah yana cikakkiyar qayyumiyya akan bayinsa, shine al-hayyu al-qayyum. Nazzala alayka al-kitaba bil haqq, Ubangiji ya saukar da littafi akan ka da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin da yake gaskata littattafan da suka gabace, at-Taura, Linjila, Zabura, Suhuf Ibrahim. Duk waɗannan littattafai Qur'ani ya gaskata su domin ya ƙunshi bayani game da su da kuma sunayen annabawan da aka turo musu. Wannan ya nuna gaskata waɗancan. Wa anzala at-taurata wal injil, kuma Allah shine wanda ya saukar da at-taura ya kuma saukar da al-injil. At-taura ta Annabi Musa, Linjila kuma ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Min qablu, ya saukar da su tun kafin saukar alqur'ani mai girma, ay min qabli nuzulil qur'an. An saukar da at-taura da Linjila ne tun kafin saukar alqur'ani mai girma. Sai kuma ya ce wa anzala al-furqan, kuma Allah shine ya saukar da al-furqan. Shi al-furqan din shine alqur'ani mai girma, bi dalili qawlihi ta'ala tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. An sa masa suna al-furqan li'annahu yufarriqu bayna al-haqqi wal batil wa bayna tariq al-huda wa tariq ad-dalala wa bayna al-halal wal haram. Dan Qur'ani na rarrabewa tsakanin hanya ta gaskiya da hanya da take ta ƙarya. Qur'ani na rarrabewa tsakanin shari'a da abin da yake fata. Qur'ani na rarrabewa tsakanin abin da yake halal da wanda yake haram. Da haka sai aka ce masa al-furqan, raba gardama, wato mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wato sifa ce cikin sifofin Al-Qur'ani. Idan muka lura, ko da yake kafin mu lura da ayoyin, hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal, wanda aka karɓo daga Wasila ibn al-Asqa, Allah ya kare ta a gare. Yace manzon Allah ya ce unzilat suhufu Ibrahim alayhi salam fi awwal lailatin min Ramadan. Suhufu Ibrahim, wato littafin da aka saukarwa Annabi Ibrahim, an saukar da shi ne a dare na farko na cikin watan Ramadan. Wa unzilat at-tauratu li sittin madaina min Ramadan. An saukar da at-taura kwana 6 da kamawar watan Ramadan. Sannan kuma wal injil li 13 sanat min Ramadan. An saukar da Linjila bayan shuɗewar kwana 13 da kamawar watan Ramadan. Wa unzila al-furqan li 24 sanat min Ramadan. Manzo Allah ce an saukar da wato ainihin Alqur'ani mai girma bayan shuɗewar kwana 24 cikin watan Ramadan.
Wato a daren 25 kenan, wanda dama ɗaya ne daga cikin dare da ake sa ran zuwan Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin. Ma'ana kaga falalan watan Ramadan, waɗannan da su gaba ɗaya a cikin aka saukar. Sai dai kar ku manta mun yi magana cewa saukar da Alqur'ani, cewa an saukar da shi a Ramadana, saukarwa ce ta farko daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza fi sama'i duniya. Amma saukarwa ta biyu daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah, wannan kam ya faru ne cikin shekaru 23, 13 a Makka kafin hijira, 10 kuma a Madina bayan hijira. Ina fata mun fahimta. Misali kuma ayar Allah ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Da lafazin nazzala da lafazin anzala ma'ana ɗaya suke bayarwa. Lafazin nazzala yana nufin an saukar, yunazzilu tanzilan. Lafazin anzala shi ma dai ya saukar, yunzilu inzalan. Wato bambanci su kenan ta fuskar masdari. Waɗansu malamai na ulumul Qur'an sukan ce akan ce anzala ga abin da aka saukar da shi bai ɗaya, lokaci guda, karo guda, amma akan ce nazzala ga abin da aka saukar da shi kashi kashi. Kaga saukar da Alqur'ani daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah, an saukar da shi ne kashi kashi. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muktin wa nazzalnahu tanzila. Tunda an saukar kashi kashi sai aka ce nazzala, amma a Taura gaba ɗaya aka saukar, wa anzala Taurata, Linjila ma wal injila, saboda gaba ɗaya aka saukar da su ba kashi kashi. An gane ku? Amma Qur'ani kuwa daki daki, yau aya 5, wata rana 10, wata rana sura, wata rana bai kai haka ba, wata rana ɗoriya akan haka. Ba suka ce laula nuzila alaihi qur'anu jumlatan wahida, dan me ba a saukar ba karo ɗaya kawai a bayar da shi samfuri guda ɗaya, sai aka furta shi? Sai Allah ce kazalika linuthabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila wa la ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. An fahimta ku? Da haka dai nazzala abin da yake nuna wa kenan. Da haka Allah ce kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Amma anzala gaba ɗaya. To sai dai duk da cewa wannan shine ma'anonin waɗannan fi'ilai guda biyu, to amma wani lokacin akan ɗauki ɗaya a kai shi don ya ba da ma'anar ɗan uwansa, a ɗauki ɗaya shi ma a kai shi don ya ba da ma'anar ɗan uwansa, amma asalin ma'anoninsu shine bambancin da ke tsakaninsu. Ai kaga Allah ta alhamdulillah allazi anzala ala abdihi kitaba, sai ce anzala, tare da cewa yana ba da labarin saukar da shi kan manzon Allah wanda yake kashi kashi ne, amma sai a kawo anzala da ma'anar me? Nazzala. Dan sun ya ce tabarakallazi nazzala alqur'ana ala abdihi, kan ma ala abdihi, nan ma ala abdihi. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana a ɗauki wannan akai can ko a ɗauki wannan akai can gurin, dan saboda nau'an ta zance da sabunta magana, ka rinka jin cewa ka shiga cikin sabon wani abu ba wanda ka taɓa wucewa ba. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas. An saukar da at-taura da Linjila da zama shiriya ga mutane, domin hudan linnas yana da alaka ne da anzala at-taurata wal injil. Sai kuma ya ce wa anzala al-furqan, wato an saukar da alqur'ani dan kuma ya zama al-furqan, wato mai raba tsakanin ƙarya da an gane ko? To sai Allah ya ce innal ladzina kafaru bi ayati llah, lalle waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani a gobe kiyama. Wallahu azizun, Ubangiji ta'ala mabuwayi ne, zintiqa, mai ɗaukan fansa ga waɗanda suke masa ba daidai ba. Ma'ana duk waɗanda suka kafirce masa, al-intiqam shine ɗaukan fansa, ramuwar gayya. Ubangiji subhanahu wataala yana amfani da waɗannan kalmomi don kusanto mana da nesa. In ba haka ba, waye zai cuci Allah ballantana ce Allah zai rama? Duk wanda ya zalunci kansa ya zalunta. Amma zalamnahum walakin kanu anfusahum yuzlimun. Saboda hakan suka zalunta, amma sai Allah ke amfani da kalmomin wato domin cutar da Ubangiji subhanahu wata'ala ne sa masa kishiya. Sannan kuma rashin ladabi ne gare shi jingina masa da. Duk waɗannan ababai ne da Allah madaukakin sarki baya. Da haka idan zai azaba sai zanto azaba ta intiqami, sakamakon jingina masa da, sakamakon sa masa kishiya, sai danke su da azaba. Shine zuntiqam. Sai Allah ya
الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Inna Allah, lalle Allah ta'ala, la yakhfa alaihi shay'un, babu abin da yake koyuwa a gare shi, fil ardi, cikin ƙasa, wala fis sama, haka babu abin da yake koyuwa a gare shi a cikin sama. Abin da ke cikin sama ya sani, abin da ke cikin ƙasa ya sani. Ya san abu na ɓoye, ya san abu na bayyane. To ya san na ɓoye ma, ballantana kuma na bayyane. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Ba wani busasshen abu ko danye wanda yake da damshi a jikinsa face Allah ya san shi. Ba abin da yake fako ko wanda yake cikin teku a ƙarƙashin ƙasa face Allah madaukakin sarki ya san shi. Koyayyun al'amura da na bayyana duk ya sani. La yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Huwa alladhi yusawwirukum. Ubangiji shine yake suranta ku fil arhami, a cikin mahaifa ta mahaifanku mata, kai ta irin yadda ya ga dama. Ta wanda za ka yi a duniya kafa nawa ne, fari ne kai ko baki ko wankan tarwaɗa, mai ƙarfi ne kai ko rago ne, sannan kana cikin fararen fata ko bakaken fata ne, kana cikin Larabawa ko cikin Turawa ko cikin Afirka. Ubangiji ya riga ya suranta kowa kai ta irin yadda ya ga dama. Wato kamar a cikin haka akwai nuna wa Kirista su gane cewa Annabi Isa alaƙar shi da Allah madaukakin sarki alaƙa ce bainal khaliq wal makhluq, bainal abid wal ma'bud. Allah shine al khaliq, Annabi Isa kuma shine makhluq. Wato Allah mai yin halitta ne, Annabi Isa kuma halitta sa kai. Allah shine abin bauta, Annabi Isa kuma bauta yake. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah wa lil malaikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Da haka Annabi Isa alaihi salam da dai baya kyamar kasancewar sa bawa ga ubangijinsa. Alfahari yake na kasancewar sa bawa. Shi yasa magana ta farko da ya fara yi a duniya, qala inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Farkon maganar da a duniya kenan cewa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Da haka aya cikin suratul Nisa ita ce lan yasanki bal masihu an yakuna abdan lillahi. Duk wannan domin waɗannan wafdu bani Najran suka zo wajen manzon Allah a fara yi musu shimfiɗa su gane cewa danganta ma Annabi Isa cewa Allah ne ko kuma jingina shi cewa shi dan Allah ne ko na ukun alloli ne kuskure ne. A'a, an suranta halittarsa a cikin mahaifa irin yadda aka suranta halittar sauran ɗaiɗaikun mutane. Wa ya suranta? Wanda yake da ikon surantawa. Huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah ɗin shi kadai, tallin tal, ba ya abokin tarayya. Al-aziz kuma shine al-aziz, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, la yuzihu shay'un fil ardi wala fis sama. Sannan kuma al-hakim, mai hikima cikin duk abin da ya dora na hukunce hukunce ko abin da ya tsaro na duniya ta gudana kai. Sai Allah
والذي أنزل عليك الكتاب آيات محكمات له الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ubangiji ce huwa allazi anzala alayka kitab. Allah shine wanda ya saukar da littafi a kanka.
Wannan littafin minhu, daga cikinsa, ayatun muhkamat, akwai ayoyi muhkamat waɗanda aka kyautata su ta fuskar zaɓen lafuzzan su. Lafazin da ke ciki da haruffan da ke cikin kowane lafazi sun dace da juna, ta yadda inda zaka cire fa ka sa ba a wurin ba zai kyau ba, ta yadda inda zaka cire ka ka kawo kaf a wajen, duk da kusancin mafitar waɗannan haruffa guda biyu ba za su dace da juna ba. Shine muhkam, abin da aka kyautata shi, aka inganta shi ko aka ƙayata shi. Minhu ayatun, cikin Alqur'ani akwai ayoyi muhkamatun waɗanda aka ƙayata su ko aka kyautata su, hunna Ummul kitab, su ne asalin littafin, su suka fi yawa a cikin littafin. Wa ukharu, akwai waɗansu ayoyin daban, mutashabihat, masu kamanceceniya da juna, sun yi kama da juna ta fuskar lafazi amma ko ma'anoninsu sun sha bamban, ko sun yi kama da juna ta hanyar abin da suka kunsa na ma'anoni guda biyu, amma sai ka iske ɗaya ma'anar mai kyau ce, ɗaya ko mara kyau ce, amma kuma ka iya fassara su da kowace ɗaya cikin ma'anonin guda biyu. In larabci kake yi na yau da gobe ba Alqur'ani ba, ya zanto fassarar ta yi daidai. Amma tunda Alqur'ani ne, dole ka fassara shi da ma'anar da ta dace da daidai, kada ka fassara shi da wanda bata dace da daidai ba. Da haka dai idan an ce muhkam, abin da aka kyautata shi, idan an ce mutashabih, abin da wato ya zanto daban-daban, ya yi kama da juna ta fuskar ganin ido, amma kuma yana da bambanci ta fuskar ma'anar. Kamar yadda ake magana akan wato ainihin yan aljanna, abin da za a ba su na kayan marmari, kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Mutashabihan wajen ganin ido, amma kuma mukhtalif wajen ɗanɗano idan an ci. Amma ganin ido sai su ga, ah, wannan da aka kawo yanzu daidai yake da na jiya, ai wannan daidai yake da na shekaran jiya, ai wannan daidai yake da na ɗazu. A ganin ido kenan sun yi kama da juna, amma idan an ɗanɗana da baki fa sai a ji bambanci. To haka ayoyin Alqur'ani suke, akwai muhkamat, akwai kuma mutashabihat. Wannan ayar haka ta nuna cewa ayoyin Qur'ani kashi biyu ne, ko dai muhkamat ko mutashabihat. Wata ayar daban a cikin Suratu Hud sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyin Alqur'ani muhkamat. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa Bashir. Ma'ana gaba ɗaya ayoyinsa an mayar da su muhkamat, shine uhkimat ayat. Wata ayar cikin Suratul Zumar sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyinsa mutashabihat. Allahu nazzala ahsan hadisi kitaban mutashabihan masani takasha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allah fama lahu min hadi. Anan ce kitabun mutashabih, ma'ana gaba ɗaya Qur'anin littafi ne mutashabih. Anan kuma sai aka ce a'a, minhu ayatun muhkamat hunna umul kitab wa ukharu mutashabihat. To me ake nufi da wannan ma'anoni? Abin da ake nufi da muhkamat a cikin Suratu Hud ana nufin kyautata shi ta fuskar lafazansa da abin da ya kunsa. Lalle Qur'ani an kayatar da shi, an kyautata shi matuƙar kyautatawa. Abin da ake nufi da mutashabih a cikin Suratul Zumar ana nufin kamanceceniya da juna wajen gaskiya. Yadda Suratul Baqara da tsawonta gaskiya ne, wahayi ne daga Allah, wannan bai hana qul huwallahu ko Suratul Kautsar da gajartarta ita ma gaskiya ne, wahayi ne daga wajen Allah. Yadda aka yi mu'jiza da Suratul Baqara cewa in wani ya isa ya kawo irin ta, kar wani ya ga ɗauka dan Baqara tana da tsawo ne. Haka yi irin wannan ƙalubale din idan mutum zai iya kawo daidai da qul huwallahu ahad ko Suratul Ikhlas. Ma'ana mutashabihan ne fil balaghati, mutashabihan fil sidqi, mutashabihan fil fasahati, mutashabihan fi kaunihi wahyan munazzalan min Allah ta'ala ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta. Kaga zo me mutashabi, mai kama da juna ta kowane ɓangare. To amma mutashabihi din da ke nan da muhkamat din da ke nan, shi yasa sai malamai suka saɓani dangane da fassararsa, suka kawo zantuka daban-daban har zance guda takwas, kamar yadda Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayatul Qur'an na Ibn Jarir Tabari ya ƙunshi waɗannan zantuka guda takwas. Amma dai mafi fitowa fili daga cikin zantuka, ko dai mu ce muhkamat su ne annasikh da ke cikin Alqur'ani, mutashabihat al-mansukh da ke cikin Alqur'ani. Akwai malaman da suka fassara shi minhu ayatun muhkamat, daga cikin sa akwai ayoyi waɗanda suke shafe wasu ayoyin. Hunna Ummul kitabi su suka fi yawa, wa ukharu mutashabihat, akwai kuma waɗansu ayoyin daban waɗanda su an shafe. Wannan sai baka hoton cewa a bisa ga wannan zance, tsakanin annasikh da almansukh a cikin Alqur'ani, wanda ya fi yawa? Annasikh ya fi almansukh yawa, tunda an ce hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Haka waɗansu malamai suka fassara, cikin har akwai Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da muhkamat su ne ayoyin da ma'anarsu take fili ba a ɓoye ba, wanda suka ƙunshi bayanin halal, suka ƙunshi bayanin haram, sai ƙunshi bayanin wa'ad, alkawali na gidan aljanna, sai ƙunshi bayanin wa'id, narko da azaba, sai ƙunshi kistoshi na annabawan baya, sai ƙunshi bayanin abin da zai zo ranar tashin kiyama. Wannan su ne abin da ake kira muhkamat, ay zahiratu dalala, ma'anoninsu a fili suke. Akwai kuma ayoyin da suke mutashabihat, ma'anarsa a ɓoye take ba a santa ba, su ne kamar alif lam mim, ina fata mun fahimta, ta fa ya ayin sad, alif lam mim ra, alif lam mim sad. Me ma'anarsa? Mutashabih. Ina fata mun fahimta. Ma'ana sai zanto muhkam wanda ma'anarsa take fili, mutashabih wanda ma'anarsa take ɓoye, ba a ce babu ita amma ɓoye take. Ina fata mun fahimta. To kaga ayoyin da ma'anarsu take fili da waɗanda ma'anarsu take ɓoye a cikin Alkur'ani, su wanne suka fi yawa? Wanda ma'anarsu take fili. Dan Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa fil hazl. Wato kaga ma'anarsu ta fitowa fili kenan. Wannan shine zance na nawa kenan? Zance na biyu. Zance na uku cikin zantuka malaman da suka ce muhkamat a cikin ayoyin Alkur'ani su ne wanda suke ɗaukar ma'ana ɗaya, ba yadda za a kawo ta biyu su karɓa. Ina fata an fahimta. Qul huwa Allahu ahad tana da wata ma'ana wanda cewa Allah shi kadai ne? Wani ya iya zuwa ya ce biyu ne? Ba yadda za a yi ta ɗauki cewa guda biyu ne. Bai ma ce ba wahid, sai ce ahad. Saboda da aka ce wahid, ila a samu sanin, salis, rabi, khamis, sadis, haka za ila. Amma ahad, wato ahadiyya din ta fi fita a cikin lafazin ahad, ɗaya ɗayan da baya da biyu ko na uku. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To kaga wato ainihin kasancewar ɗaya ɗayan da baya da na biyu ko na uku, ai ɗaukan wannan ma'anar a wannan ayar ba yadda za a yi ka ba da wata ma'ana da ba wannan ba ta ɗauka. To wannan ya zama hukan kenan. Mutashabi wanda zai iya ɗaukan ma'ana biyu, ina fata an fahimta, ya ɗauki wata ma'anar, ya ɗauki kishiyarta, ko ya ɗauki mai kyau, ya ɗauki mara kyau, ya danganci wanda ka bayyana. Kamar kalmar da sahabbai suka rinka amfani suna kiran manzon Allah ra'ina, tana ɗaukar ma'ana nawa? Biyu, mai kyau da mara kyau. Yadda muka ya sa ma aka ce da su la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u lil kafirin azabun alim. An gane ku? Kamar yadda Allah ya siffanta Annabi Isa da yake cewa manzo ne shi daga Allah, sannan kuma wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wato kalma ce ta Ubangiji da ya aika da ita zuwa ga Nana Maryamu, shi Annabi Isa, sannan ruhi ne minhu daga Allah. Lafazin minhu, min ɗin nan ta iya zantowa ta ba'idiyya, sai ya zanto Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. Kaga wannan mummunan ma'ana ce. Ko min ɗin nan ta zanto cewa ibtida'il ghayati, Annabi Isa kasantaccen bawa ne daga Allah wanda ya halicce shi, ya kasantar da shi. Inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Tsakanin wannan ma'anonin guda biyu, da ta farko da ta biyu, wace ce mai kyau? Ta biyu. Amma kuma larabcin, in an ɗauki larabcin inda ba a ce Alkur'ani ba ne, yana ɗaukan wata ma'anar ma ta farkon mara kyau. To kaga irin wannan sai zanto mai mutashabi, abin da zai ɗauki ma'ana da kishiyarta ya zo mai mutashabi, abin da zai ɗauki ma'ana guda ɗaya ya zo mai muhkam. Ina fata an fahimta. To wannan zancen na uku yana da kwari ƙwarai da gaske idan an kwatanta da sauran zantuka. Baya hana zance na farko ya shigo cewa na saka su, baya hana zance na biyu kuma shi ma ya shiga. Amma wannan zancen yana da kwari ƙwarai da gaske, dan idan mun zo gaba za ku fahimci haka, tunda Allah ya ce hunna Ummul kitab, so mu kamar su ne Ummul kitab. Malamai suka ce an ce hunna ya nuna suna da yawa, amma da aka zo Ummul kitab ba a ce ba ummahatul kitab.
Haka ne ko ba haka ne ba? Tun da dai suna da yawa da sai a ce hunna ummahatul kitab. Ina fata kun fahimta. To amma me yasa aka ce hunna sai aka ce Ummul kitab? Kaga hunna mubtada, Ummul kitab khabar dinsa. Ma'ana saboda yawan su ne idan ka hada su su duka suka zama ummu din, ba kowace ce a ita ɗaya ba ta zama ummu, sai in sun haɗu su duka ne suka zama ummu. Allah ya ce waje Allah ibn Maryama wa ummu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Wa ja'alna ibn Maryama, mun sanya ɗan na Maryamu shine Annabi Isa, wa ummuhu da mahaifiyarsa, sai ce me? Aya. Ya ce ba aya kai ne inda su biyu ne. Ina jin ku gane. Ma'ana an ce na ita na Maryamu da kuma ita na Maryamu su biyin, waja'alna ibna Maryama ba ɗaya ba kenan, wa ummuhu biyu, sai aka ce me? Aya. Su biyan mun sa su zama aya, a madadin a ce su biyan mun sa su zanto ayoyi biyu. Ina fata an fahimta. Wato kenan kasantuwar Annabi Isa shi kadai ba a nan ayar take ba, samuwar na Maryamu din ita kadai ba a nan ayar take ba. Inda ayar take da shi ya ciru daga jikinta, aka fitar da shi daga jikinta ba tare da namiji ya sarar da ita ba, a nan ayar. Ina fata mun fahimta. To kaga su ma Ummul kitab din ka hada su duka, wato ainihin a nan ne suka zanto wato Ummul kitab, amma guda ɗaya ba ta zama Ummul kitab ba. Kuma Ummul kitab yana nufin mu'zamul kitab, mafi yawa, su suka fi yawa. Ana nufin aksarul kitab, mafi rinjaye, yana nufin ghalibul kitab. A cikin Alqur'ani mai girma muhkamat su suka fi yawa sama da mutashabihat, su suka fi yawa mutka ƙwarai da gaske. Ina fata mun fahimta. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, shine azzayr, san zuciya, san kauce wa tafarkin gaskiya, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su bi ayoyin da suke mutashabihai minhu cikin Alqur'ani. To kaga a nan sai ka ɗauki wannan ma'anar, ayoyin da suke ɗaukar ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, sai su kafa hujja da shi dan wannan ma'anan mara kyau, shine fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su rinka bin mutashabihai suna hujja da su, saboda me? Ibtigha alfitnati, dan neman fitinan mutane cikin addinin su. Kirkiro wata bid'a sai su ce ga wata aya da ta daure musu, su kirkiro wani abu su ce ga wani hadisi da ya daure musu. Shi ko wannan ayar idan ka duba tana ɗaukar ma'ana biyu ce, ɗaya ma'anar mai kyau wanda take goyon baya da goyon baya na waɗansu ayoyin da waɗansu hadisai, ɗaya ma'anar mara kyau wadda ba ta da goyon bayan ko aya ɗaya ko hadisi ɗaya. To amma tunda suna son su gina mutane kan son zuciya, sai su jawo ayar da gangan, sai su ci wannan ma'anar mai kyau, sai su bayar da ma'ana mai mara kyau, dan ya kasance in ka lafazin ayar sun ce ita ce hujjar su, su ruɗe ka. Me kake buƙata a matsayinka na musulmi? Aya ce ya kawo. Me kake buƙata a matsayinka na musulmi? Hadisi ne ya kawo. Amma inda rikici yake, shin ayar na ɗauke da wannan ma'anar? In larabcinta ya nuna haka, wannan shine nufin Allah da saukar da ayar. In larabcin hadisin ya nuna haka, wannan shine nufin manzon Allah lokacin da ya furta hadisin. To a nan ne inda gizo ke saka. Kaga a nan gurin na taɓa ganin wani littafi da Kirista suke cewa ai Qur'ani ma ya nuna Annabi Isa ɗa ne na Allah. Da aka ce me, sai suka kawo wannan ayar, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wato ruhi ne daga Allah, ma'ana kamar sashi ne shi na Allah, ɓangare ne shi na Allah, juz'i ne na Ubangiji, ma'ana dan wannan minhu suka ɗauki min a matsayin tabaidiyya. A larabci akwai min tabaidiyya, amma ita Allah yake nufi a nan gurin? Musulmai suka ce a'a, min ɗin nan libda'il ghaya, abin da suke nunawa Ubangiji ne ya halicce shi shi da kansa, halitta ne shi na Allah, daga wurin Allah yake ba daga jikin Allah ba. Don nace daga wurinka nake, ya samu ban daga jikinka ne, daga jikinka ne wani ɓangare na jikinka, daga wurinka kuma yanzu na taho daga wurinka, ni daban kuma kai daban. Ina fata an fahimta. To wannan sai su ɗauki wannan aya sai su abin da su ba da wannan ma'anar. To a nan gurin sai ka ce da su, to kar mu sha wahala ni da kai, kila kai ba za ka yadda ba akan min a nan libtida'il ghaya, ni ba zan yadda ba da abin da kai kake so ka tabbatar na cewa min a nan tabi'idiyya ce. Mu ƙyale ta ni da kai, in je in nemo waɗansu ayoyi da za su nuna mun Annabi Isa ba ɓangare na Allah ba, ɓangare ba ne na Allah, bawa ne na Allah.
Kai kuma ka nemo waɗanda za su nuna maka karara wanda ba su da wata ma'ana cewa lallai shi ɓangare ne na Allah. Ni da muka tafi yawo cikin Alqur'ani sai na samo ayoyin wanda suka nuna shi bawa ne na Allah. Lan yastanki fal masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Ne sai na fahimci lalle bawa ne shi na Allah. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Sai in samu waɗannan ayoyin duk su goyi bayan fasara ta, kai kuma sai ka leka Qur'ani ko to ina ba za ka samu wanda su goyi bayan fasara ta. Shi yasa su malamai suka ce dukkan wani mutashabih da ke cikin Alqur'ani sai ka samu akwai muhkam da zai bayyana ma ma'anarsa. Shi mutashabih din an ƙyale ka dan wasa ƙwaƙwalwa bisa ga ka'idar Allah ta fa'ata biru ya ulul absari, bisa ga ka'idar ta afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfalha, dan kai tadabburi ka wasa ƙwaƙwalwa, wannan din sai ya zanto sanadin da za a baka lada wasa ƙwaƙwalwa ka gano wace ma'ana ake nufi. Idan ka samu ma'anoni guda biyu, sai mai kyau sai mara kyau, ka tabbatar mai kyau ake nufi, ba a nufin mara kyau. Amma bincika cikin Alqur'ani in ma ka kasa ganewa wace ake nufi, ka ga waɗanne ayoyi zaka samu su gaskata ma ma'anar farko, wani ayoyi zaka samu waɗanda za su gaskata maka ta biyu. Duk ayoyin da ka samu sun gaskata ma'anar farko, to kenan ya nuna ba za ka samu waɗanda za su gaskata ma ma'ana ta biyu ba. Ya nuna wannan shi ake nufi cikin ayar, sai wannan ka samu lada. Ina fata an fahimta. Ma'ana babu wani mutashabih face yana da me muhkam cikin Alqur'ani ne, haka ba. Amma waɗanda suke da son zuciya sai su ɗauki mutashabih kadai su yi me, su yi hujja da shi. Wannan ya kamata ku ɗauka a matsayin ka'ida. Manzon Allah ma ya bayyana cikin hadisi, ya ce duk wanda yana bibitar mutashabih yana kafa hujja da shi, idza ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allahu fahzarhum. Idan kaga waɗanda ke bin mutashabih cikin Alqur'ani suna hujja da su, to ka tabbatar su Allah yake nufi dama a cikin Alqur'ani da ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a tawilihi. Su ake nufi, da haka yayin su ka saurare su. Da muna karatu da rana wajen tafsirin mata, sai a kawo wata aya aka ce wani malami na kafa hujja da ita dangane da abin da shafi maulidi. Wace aya ce? Aya Yunus. Allah ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wa Allah ya ce da manzansa ka ce da falalan Allah da rahamarsa saboda haka su yi farin ciki. Sai suka nuna falalan Allah wato haihuwar manzon Allah ke. Fa bi zalika falyafrahu, dan haka sai su yi farin ciki da ranar haihuwar su. Sai larabcin zai ɗauka haka, larabcin zai ɗauki wannan ma'anar lalle haihuwar manzon Allah falala ce, ko ba haka ba? Fa bi zalika falyafrahu, to su yi farin ciki da ranar haihuwar, ma'ana su yi maulidi. To kaga to a nan gurin sai ka ce da shi wannan ayar kafin ni kafin ka lalle akwai waɗanda aka ta fara sauka a kan. Akwai Sayyidina Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Aliyu cikin sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Kuma lalle ya kamata sun yi imani da ita kuma sun yi aiki da ita. Shin fassarar da kai mata ta cewa ana nufin haihuwar annabi tare da yin maulidi cikin haihuwar, ita haka suka fahimta? Abubakar ya shekara 2 yana halifan musulmi bai taɓa maulidi ba. Umar ɗan Khattab kusan shekaru 8 bai taɓa yi ba. Usman shekaru 10 ko 12 bai taɓa yi ba. Aliyu shekaru 6 ko wani abu makamancin haka bai taɓa yi ba. Ina fata an fahimta. Duk ga su ne halifofin manzon Allah ba su taɓa yi ba. To ta ina kenan ba su fahimci ayar ba su? Ko sun fahimta ba su yi aiki da ita ba? Ko sun fahimta amma ba ma'anar da kai ka fahimta ba? Cikin hukun wanne ne dai? Ko dai kace ba su fahimta ba, ko sun fahimta amma sun ƙi yin aiki da ita, ko kuma sun fahimta amma ba kai yadda ka fahimta ba. Sun fassara ba kai yadda ka fassara ba. To idan kuka yi jayayya, kuka yi sabanin fassara tsakanin malamin garinku da mai fatawan garinku da Abubakar da Usmanu da Ali da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Abubakar Siddiq da Umar da Usman, su sun ce kaza, mai fatawan garinku ko malamin garinku ya ce kaza, wa za mu bi kenan? Ya ba mu shawara ba za mu bi. Sai mu bi shi mu ƙyale su, ko mu bi su mu ƙyale shi? Kuma ma na ce musu magana ta biyu shine Ahlari, Ishmawi, Iziya, Risala har zuwa Askari da Muktasar. Wannan da su muke koyan addini a nan gida. Alwala, taimama, shiga ban daki, komai da komai.
To duk suka yi bayanin su gaba ɗaya, ba wanda ya yi fasali na maulidi, ba wanda ya yi babi na maulidi, ba wanda ke fasalan fil ihtifal bil maulid nabawi, babu. To waɗannan masu littattafai gaba ɗaya, waɗannan zaratan malamai da muke koyan alwala da tsarki da taimama cikin littattafansu, ko dai mu ce sun jahilci matsalar ne don haka ba su kawo cikin littattafansu, ko kuma sun sani amma suka ɓoye sani. Sun san maulidi gaskiya ne amma sun ƙi kawowa don ɓoye ilimi, ko kuma sun sani amma da suka tashi rubutu su duka hudun sai suka manta, ko kuma a aƙidar su ba addini ba ne da haka ba su kawo ba. Cikin huɗu in ko mun ce addini ne sun ki kawowa, to sun manta ne ko sun jahilta ko sun ɓoye ilimi. In ko ba addini ba ne shikenan, shi kuma suna bayanin addini da haka su kawo. Kaga wannan abu ne mai sauƙi, duk wanda yake son ya kare sai ya zo ya yi bayani yadda za a fahimta. Mu dai ga bayani, to shi kuma sai ya nace bayanin ba tare da tayar da kura ba ko kwane-kwane dama hagu da sau, a kai tsaye haka, kai tsaye zuwa ganin. Wa amma allazina fi qulubihim zayg, fa amma allazina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili. Sai su rinka bin abin da yake da tashabuhi cikin Alqur'ani, ibtigha'a alfitnati, dan ƙoƙarin tayar da fitina, wa ibtigha'a ta'wilihi, kuma dan ƙoƙarin tawilin Alqur'ani. Wannan ayar tana da girma ƙwarai da gaske. Banda mutashabi wanda yake da kishiya muhukam da muka sama bayanin sa, wanda na san kowa ya gane, akwai kuma abin da ake kira a cikin Alqur'ani at-tashabuhul lafzi. At-tashabuhul lafzi a cikin Alqur'ani shi at-tashabuhu ne wanda baya da muhkam, tilo yake kadai din sa. Amma ko a shi na ita rubu ma'ana at-tashabuh kuma wanda ke da al-mutashabi wanda yake da muhkam, kaga shi da bai yake. At-tashabuhul lafzi wato kissa ce ta maimaito a cikin Alqur'ani, a duk inda ta maimaito sai aka kawo ta da lafuzza daban da inda ɗan uwan. Kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya maimaita cikin Alqur'ani a cikin suratul Anbiya, an ce laqad atayna Ibrahim rushdahu min qabl wa kunna alimin iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Kaga nan haka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Amma cikin suratul Shu'ara da aka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, a madadin ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. A cikin suratul Saffat da aka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budun. Ba ce ta dai bace ba, amma can ma hadhihi tamathil allati antum, nan ma ta'budun, can ma za ta'budun, sai kuma kisa ɗaya. To wannan shine abin da ake kira at-tashabuhul lafz. Haka kisar Annabi Isa alaihi, Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya je wajen Fir'auna ya ce kaza ya kaza, in kunta jita bi ayatin fati biha in kunta min zalika, in kunta jita bi ayatin fa'ati biha in kunta, can gurin kuma awalau ji'tuka bi shay'in mubin qala fa'ati bihi, can biha can bihi, sai kuma kisa ɗin qalu arjih wa akahu wa arsil fil madaini hashirin cikin suratul Araf kenan. Amma qalu arjih wa akahu wa ba'ath fil madaini hashirin cikin suratul Shu'ara. Ya tuka bi kulli sahirin alim al-Araf, ya tuka bi kulli saharin alim al-Shu'ara. To shi at-tashabuhul lafz, to shi kuma yana da littattafai da malamai suka wallafa masu yawa. Ɗaya daga cikin su zan faɗa muku, akwai abin da ake kira al-mutashabih wanda Imam al-Karmani, wanda shi akan wannan ne bahasi a cikin Alqur'ani, ma'ana a ɗauko nan, a ɗauko nan, a har hada, a jona, a faɗa maka sakamakon, a fita da natija. To shi ya sha bamban da mutashabih wanda yake da kishiya na muhkam. A'a, mutashabih ne da ma'ana tashabuhul lafz. Suna da yawa wanda aka bayyana aka wallafa a wannan tun daga shekara 800 ɗin farko na musulunci ko 500 ɗin farko zuwa yau, duk ana ta wallafa a kai. A babu ibtiga al-fitnati wa ibtiga ta'wili. Ta'wili, me ake nufi da ta'wili? Lafazin at-ta'wil Yana ɗaukar ma'anan tafsir, wato sai su rinka bin mutashabihi dan ƙoƙarin fassara shi, fassara shi da me? Da mummunar ma'ana tasu. Idan mun fassara ta'wil shine wato fassara. Sannan ta'wil yana zuwa haqiqatu ma yaqulu ilayhi al-amr. Idan ka ba da labari kace yau wani zai zo, sai kuma wanan ya zo, to zuwan wanan ya zama tawilin abin da kai ka faɗa da. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya ce game da kafirai, hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Ma'ana manzon Allah ya faɗi kiyama da abin da ke ciki, ba abin da suke jira sai wannan abin da manzon Allah ya faɗa ya tabbata. Da kiyama ta tsaya sai ga shi fassaran abin da ko makomar abin da manzon Allah ya faɗa da baka yau gaskiya ne, kaga makomar abin kenan. Sannan akwai tawili wanda ake magana akan su cikin usulul fiqh. To wannan babin suna da faɗi, amma a jumlace a dunkule yana ɗaukar ma'ana guda uku. Tawili wato kyakkyawa, wanda shine ɗaukar lafazi ka ba shi wata ma'ana da ba ita ce ta fi fitowa ba cikinsa, saboda wani dalili da ka dogara da shi. Wannan tawili mai kyau kenan, wannan yana nan. Sannan akwai ɗaukar lafazi ka ba shi ma'ana wadda take ba ita ta fi fitowa ba, amma baka da dalili, kawai sai son zuciya. Wancan na farko ma'anar ba ita ta fito a cikinsa ba, amma kana da dalilin da ya tilasta ka ba shi wannan ma'anar. Wannan na biyu ba ita ce ma'anar da ta fi dacewa ba lafazin ba, amma ba ka da dalili da ka dogara da shi. Na uku wato shine ake kira at-ta'wil al-ba'id, tawili da nesa, wanda shine abin zargi shi yan bid'a. Sannan kuma akwai tawili da ma'anar at-tala'u lillahi, wato mutum yayi wasa da littafin Allah, ya ɗauki wata kalma ya bata ma'anar da kwata-kwata ba za ta ɗauka ba, kawai dan son zuciya. Kamar yadda yan shi'a suke cewa faɗin Allah ta'ala inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, Allah na umartan ku yanka saniya. Suka ce abin da ake nufi da wannan saniya din na Aisha matar Annabi. Kaga wannan mummunan fassara kawai dan kiyayya ga mahaifinta sayyidina Abubakar Siddiq. To kaga wannan ya zama at-tala'u fi kalamillahi ta'ala. Yana daga cikin at-tala'u fi kalamillahi ta'ala abin da ake kira at-tafsirul ishari, tafsiri na ishara wanda sufa yake yi. Su ɗauki aya su ba ta ma'ana daban su tsire ta daga hakikanin ma'ana. Ina fata an fahimta. Wanda kwata kwata ba za ta ɗauka ba. To wannan tafsirul ishari ne. To ciki akwai na nesa akwai na kusa. Yana daga cikin tafsirul ishari wanda bai yi nisa da yawa ba dai, na kusa ne tunda dai ma'anonin da ya bayar mai kyau ne, amma lafazin ba zai taimake su ba. Abinda al-Imam al-Baydawi ya fassara, ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Yace isbiru fi salati subh wa sabiru fi salati subh, gani, wa rabitu wattaqullaha salati maghrib la'allakum tuflihuna fi salati al-isha. Ma'ana sai zato gaba ɗaya sun tafsir ishari ne wannan. Isbiru fi salati subh wa sabiru fi salati zuhri wa rabitu fi salati al-asr. An gane ku? Wattaqullaha fi salati al-maghribi la'allakum tuflihuna fi salati al-isha. Tafsir ishari ne wannan. Gaskiya kawai dai bai yi ɗauko ma'anoni da a gulat da cikin sufiya suke ɗauka su abin nan. Fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a al-fitnati wa ibtiga'a tawilihi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Babu wanda ya san tawilin sa sai Allah. Wa rasikuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi, yaquluna amanna. Me ake nufi da babu wanda ya san tawilin sa sai Allah? To a nan gurin ne wata magana take ta tasowa ƙarƙashin wannan aya. Na faɗa muku aya tana da babban al'amari sosai da sosai. Idan muka ce su waɗanda suke da son zuciya suna bin mutashabi, kar ku manta mun ce mutashabi ko dai zanto mansukh, mutashabi ko ya zanto mai ɗauke da ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau. Mutashabi ko ya zanto mai koyayyar ma'ana. Masu son zuciya sai su rinka bin mutashabi dan su bashi ma'ana mara kyau su fassara shi. Ibtigha suna dan fitinin mutane cikin addini, wa ibtigha tawili dan ƙoƙarin sautar da ko dan ƙoƙarin fassara lafazin da wannan ma'ana suke ne. Ta'awil kace fassara, dan ƙoƙarin fassara lafazin da ita ma'anar da suke nufi mara kyau. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba wanda ya san tawilin sa, fassarar lafazin, hakikanin fassara sai Allah mu. To tunda Allah ne ya sani, gashi mutashabihi, sai in koma cikin wani muhkam in ga yaya Allah ya bayyana shi, tunda shi ya san ma'anar. Ina fatan kun fahimta. Amma idan kawai na biye wa fassara mai fassara, ya bayyana fassara na son zuciya na biki, Allah kuma ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. To kaga a nan da na koma wani muhkam ya bani ma'ana mai kyau, sai ya ce to kai ma'anar da ka bayar mara kyau ce, kuma Allah ya nuna dama ba wanda ya san ma'anar sai shi. Da haka wanda ya faɗa mai kyau cikin muhkam ita za mu ɗauka, ta kan ba ta da kyau, inda Allah ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Arrasikhuna fil ilmi, tabbata cikin ilimi. Laqad rasakhat fil qalbi minni mawaddatun li layla abat ayyamaha ko abat ayyamuha an taghayyara. Ma'ana ar-rusukh tabbatuwar abu. Warasikhuna fil ilmi, tabbatu cikin ilimi, yaquluna amanna bi. To a nan gurin ne aka yi saɓani na biyu. Shin lafazin warasikhuna fil ilmi sabuwar jumla ce? Wato fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa cikakken zance. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, zance na biyu wanda ba da alaka da wannan. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce, sai ya zanto banda Allah ba wanda ya san mutatabi, tunda ko ba wanda ya sani kenan sai a koma cikin inda ya bayyana shi dan yi mana bayani. Amma idan muka ce a'a, abin da ake nufi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allahu warasikhuna fil ilmi, ba wanda ya san tawilin su sai Allah, sai kuma tabbatattu cikin ilimi. Yana fata an fahimta. Sai zanto arrasikhuna fil ilmi sun san fassaran mutashabi. Amma idan muka ɗauki maganan farko, arrasikhuna fil ilmi ba su san fassarar sa ba, yaquluna amanna bihi, kawai abin da suke cewa mun yi imani da shi, amma ba su san fassarar shi ba. Ina fata mun fahimta. To cikin ma'anonin guda biyu wacce za mu ɗauka? Idan muka ɗauki ma'ana ta farko, li'irabi zai fi taimakon mu. Amma abin da suke nuna a lokacin, ashe su arrasikuna fil ilmi za su iya sani ne idan Allah ya bayyana shi a wani wurin. Domin Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. In ya bayyana shi cikin muhkam, ƙarshe dai ilimin nashi ne, amma ya bayyana baya hana mutane su sani. Ina fata an fahimta. Idan ko mun ce a'a, illa Allahu warasikhuna fil ilmi, kuma arrasikhuna fil ilmi din a dai wannan ma'anan ba su suka sani da kansu ba, Allah ne ya sanar da su. Ƙarshe sai da tija ta koma ɗaya. To kasancewar Allah ya sani, arrasikhuna fil ilmi sun sani, shi ke nuna da ilimin Allah da nasu ko da sanin Allah game da wannan da sanin su ya zama daidai wa daida? A'a, Allah ya san abin cikakken sani, su kuma sun san dan abin da Allah ya so su sani game da wannan abu. Da haka sai zanto na Ubangiji shine cikakke, so kuma nasu ba nakasashe ne, saboda ka'idar wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ina fata ya fito fili. Warasikhun fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab. Yake dukkanin daga wajen ubangijin mu yake, wa ma yazakkaru, babu wanda yake ɗaukan wa'azi na alqur'ani illa ulul albab, sai ma abuta hankali. Allah ta mu cikin su. Sai aya da za mu riƙe, aya ta 1 da ta 2.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Ubangiji ya ce rabbana la tuzigh qulubana, yana hikaito mana arrasikuna fil ilmi, saboda imanin su sai suna cewa rabbana, ya ubangijin mu, la tuzigh qulubana, kar ka kautar da zukatan mu, kar ka sa mata zaigi irin yadda allazina yattabi'una ma tashabaha suke da zaigi a cikin zukatansu. La tuzigh qulubana, kar ka kautar da zukatan mu, ba da yaza hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, ka ba mu baiwa ta rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, lalle ya Allah kai ne al wahhab. Rabbana, ya ubangijin mu, innaka jami'un nas, lalle kai ne wanda zai tattara mutane li yawmin la rayba fihi, a yinin da babu hukunta cikin sa, shine irin da ranar tashin kiyama. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Kai zaka tara mutane a wannan yini wanda babu hukunta cikin sa. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, lalle Allah ta'ala baya saba wa'adinsa da ya riga ya dora. Ku yi haƙuri tsawaita da muka kan wancan aya, lalle hakan ya kamata, kuma ina tabbatar muku da cewa rabin abin da ya kamata mu faɗa game da ita ba mu faɗa ba, amma dai abin da aka faɗa alal akalli ya ba da mabudai Na cikin ku akwai ɗaliban ilimi da idan sun koma littattafan tafsiri kuma za su ƙara haɓaka abin, sun samu wata ƙa'ida, nuqtatul intilaq yantaliquna minha insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Sai yammacin gobe in Allah ya kai mu. Gobe idan Allah ya kai mu akwai lacca ta musamman da aka tsara domin mata a makarantar firamare ta Federal Low Cost ƙarfe 10 na safe idan Allah ya kai mu. Lacca ce ta mata kaɗai banda maza. Wassalamu alaikum.